Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
A ƙoƙarinmu na inganta ilimi, musamman na 'ya'ya mata, mun zo mun samu motoci fiye da 150, buses, waɗanda duka an lalata su. Da yawansu an sace injinan, an sace tayoyin, sun zama hoto. Waɗannan motoci an ƙirƙiro su ne, an sayo su saboda a rage wa yara mata wahala, musamman na zuwa makarantu da safe da kuma dawowa gida. Tun da muka tafi wancan karo aka lalata waɗannan motoci, aka daina ɗaukan yaranmu mata.
Ce abin da zan ce game da abin da gwamna ya kawo mana shine muna godiya ga abin da ya kawo mana. Ya kawo mana abubuwa da yawa da da ba mu da shi, irin su bencina, ya kawo mana abin rubutu, malamai ƙwararru a lokacin da ba mu da shi muna nema. Sannan kuma yanzu gaskiya gwamna ya zama babanmu, ya zama kakanmu, tunda har yana kula da mu. Kuma a da abin da muke nema shine a kula da mu, ba a yi mana ba, kuma yanzu gashi ya mana.